Bismillahirrahmanirrahim. A sanadin social media. Babi na biyu. Sun ɗan jima suna fira kafin nan suka yi sallama. Fadila bayan ta kammala sallar isha'i ta shiga toilet sai wanka. Ta fito ta ɗan yi simple makeup, ta koma kan kujera ta zauna. Wayarta ta ɗauka ta shiga WhatsApp ɗinta ta fara duba saƙonninta. Karo da namba ɗin Adnan tai. "My one." Ya rubuta har kusan 50. Ga voice note ya ajiye mata kusan 10. Duk da basu jima da yin sallama a waya ba. Voice note ɗin ta buɗe ta fara saurara. Wasu ta yi murmushi, wasu ta dubi kanta, wasu kuma ta ƙyalƙyale da dariya. Haka dai har ta kammala ta maida mashi da amsa. Bayan ɗan lokaci suka yi sallama akan anjima zai kira ta su yi video call. Ba fa minti 5 da faruwan hakan ba sai ga Zaid ya shigo falon ɗauke da sallamar shi. Kusa da ita ya je ya zauna ya kalle ta. "Am Fadila, dama ina so ne zan yi tafiya gobe idan Allah ya kai mu. Kuma zan ɗauki kamar sati 2 ban dawo ba. Saboda haka kin san inda kuɗi suke idan kina da buƙata. Please, kuma ina neman alfarma, zo ki ji." Tashi ya yi ɗaki, ita kuma ta tunzura baki ta kalle shi tare da watsa mishi harara ta bi bayan shi. Babu yanda ta iya yau kan face ta baiwa Zaid haƙƙinsa na aure. Kafin nan ta koma ɗayan ɗakin ta yi wanka. Ta fito toilet ɗin kenan ɗaure da towel Adnan ya kira ta. Gashin kanta ta tattara guri ɗaya kafin nan ta ɗauki wayan. "Fadila," ya kira sunanta. "Na'am Adnan ɗina, ya aka yi?" "Kawai ina kewarki ne. Ina so in kira sunanki saboda so da ƙauna." Murmushi ta masa ta zauna kan gefen gado. "Adnan kenan, ka san kuwa mijina gobe zai yi tafiya? Kuma har ta tsawon sati 2."
Zaunen da yake ya tashi. "Don Allah kada ki ce min wasa ne, kin kuwa ga da mun sha shagalin mu son rai." Ɗan murmushi tai da matar auren. Dariya ya ke, yanzu kina ɗaukar kanki matar aure? Murmushi suka yi dukansu, ta ce, "I love you, Adnan." Ya maida mata da "I love you too." Salma Bilal ne kwance akan doguwar kujera. Daidai misalin ƙarfe 9 na daren wannan rana. Salma ce ta fito daga ɗaki riƙe da waya a hannunta. "Ya Bilal, duba ka ga wata 'yar group ɗinmu ce ta haihu. Yarinyar mai kyau ko?" Murmushi ya sosai, ta yi kyau plenty. "Mu ma Allah ya ba mu tamu mai albarka." "Amin ya Bilal, wannan ita ce sunanta Zainab." "Allah ya raya Zainab." "Amin ya Bilal." Haka suka yi firarsu abin su wasa da dariya har zuwa wani lokacin. Washe garin ranar tun da safe Zaid ya kama hanyar fita daga gida zuwa Katsina. Bayan fitarsa Fadila da Adnan suka fara waya har ta kai ga sun yi aikin barna a kan yanar gizo. Bayan sati ɗaya, Fadila zaune take akan kujera ta ɗora ƙafar ta ɗaya akan ɗaya, tana girgiza ta. Hannun da ta ji ne ya riƙe ta ya sa ta saurin juyawa. Ido suka haɗa wanda ya saka ta ƙiftawa saboda ji take kamar a mafarki. Murya na rawa ta furta, "Adnan." Ni kaina sai da na razana jin wannan suna. To ya ma aka ya zo gidan? Murmushi ya sakar mata. "Fadila, gani na zo." Tashi ta ta fara ja da baya, shi ma yana bin ta har ya kai ta kan bango. Haɗa jikin shi da nata yi wanda ya sa ta sakin wata irin ƙara. "Adnan, dan Allah ka daina, bana so." Jikinta ya shiga laluba tare da kai mata sumba. Adnan kawai take iya furtawa. Daidai wannan lokacin ta ji sallama wanda wannan muryar ko a mafarki ta ji ta za ta gane ta. Ilahirin kafatarin hankalinta ya tashi, wanda ya sa ta tura Adnan da ya shiga wata duniyar ta daban. Kallon da ake mata ne ya sa ta zubewa ƙasa kamar wacce ta mutu. Kaɗan kenan daga cikin sharrin yanar gizo. Domin wallahi za ta iya kai mu wuta idan muka yi aiki da ita ta hanyar da bai da kyau. Domin kuwa ko kaɗan ba za mu iya goge abin da muka aikata a ciki ba. Gam ya rintsa idanuwan shi yana jin wani irin azaba a tare da shi. Zuciyar shi na ƙuna matuƙa. Adnan kuwa rasa abin yi yayi wanda ya sa shi yin kamar zai gudu a ɗakin. Ƙwanji zai ya zage iya iko ya ɗuma masa dundu, wanda ya sa Adnan zubewa ƙasa. Daidai wannan lokacin Fara ta faɗo gidan. Ba ƙaramin tashi hankalinta ya ba ganin Adnan da ta yi a gidan. Gaba kaɗan idanuwanta suka tsinkayo mata Fadila kwance. Da gudu ta isa gare ta, "Fadila!" Ganin ko motsi ba ta yi ya sa fara rintumawa kicin ta ɗebo ruwa a glass cup ta dawo ta fara yayyafa wa Fadila. Har ya wannan lokacin Adnan na hannun Zaid. Zaid ya ma rasa mai zai ce da shi.
Bayan kamar minti 10 haka Fadila ta farfaɗo. Ganin Zaid da ta yi ne ya sa ta sauke kanta ƙasa tare da tashi tsaye ta fara ja baya tana ƙoƙarin ɓoyewa bayan Fari. Cikin zafin rai da nuna zafin ƙunci da cikakken matsanancin ɓacin rai ya furta, "Fadila, fito!" Ganin shi da Fadila ta a wannan yanayin da bata taɓa ba ya sa ta fitowa. Take tana mai zubar da hawaye masu ɗauke da nadama. Hannun Adnan Zaid ya saki. Da gudu Adnan ɗin ya kama hanya zai fita. Zaid ya buɗe baki cikin tsananin baƙin ciki ya ce, "Ka dawo ka zauna." Simsim Adnan ya dawo a falon ya zauna, jiki na rawa ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Yayin da Fari ta kama hannun Fadila suka zauna kan kujera three-seater. Zaid ya zauna kan one-seater. Ya jima kafin da manyan idanuwan shi a kansu. Kafin nan ya buɗe baki da idanuwan shi da suka cika da ƙwalla. "Fadila, kin ci amana ta, Allah ya isa. Kin yaudare ni, ban yafe maki ba." Kuka ta fashe da shi. "Zaid, dan Allah ka yi haƙuri ka saurare ni, kada ka yanke hukunci a cikin fushi. Allah yana son masu yafiya da kuma afuwa." Ƙwayoyin idanuwan shi ya saukar a kanta. "Ke har kin san Allah dama da aurenki kike bin maza? Kin kuwa san hukuncin da Allah ya yi wa mazinata a cikin Alƙur'ani, musamman ma masu aure. Fadila, faɗa min yaushe wannan abin ya fara?" Ɗagowa ta ta dubi Adnan kafin nan ta maida dubanta ga Zaid. "Zaid, ban taɓa aikata." Hannu ya ɗaga mata, "Ya isa, tambayar ki nake." Hawayenta ta share. "Adnan saurayina ne tun ban yi aure ba. Har muka yi aure ina sex chat da video call da shi. Har na auren nan. Zaid, ka yarda da ni, wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji a rayuwata ba in ba kai ba." Leɓen shi na ƙasa ya ciza kafin nan ya tashi tsaye ya matsa kusa da ita. "Ƙarya kike. Chat na sex zina ne. Magana ma ta sex ita ma zina ce. Uwa uba video call. Da za ki yi tumbur kina kalaman batsa wani ƙaton banza yana kallon ki, to duk wannan sunan shi zina. Kai kuma," ya juya ga Adnan, "hukuma za ta raba ni da kai. Dan sai an bi min haƙƙina. Kai na ma barka da Allah, Allah ya isa, tashi ka fice min daga gida." Cikin tsananin jin kunya Adnan ya miƙe yana mai baiwa kanshi magana da wa'azi da faɗa akan halin da ya tsinci kanshi yana aikatawa. Komawa Zaid ya zauna can kuma ya tashi ya ƙuryar ɗaki ya kwance dirshan kan gado. Hawaye suka ci gaba da mai zarya. Fara ta mai da dubanta ga Fadila. "Fadila, ban san haka rayuwar da kike aikatawa ta yi zurfi ba. Kin yi watsi da Allah, kin manta cewa akwai ranar sakamako. Kika manta da igiyar auren da ke saman kanki. Kika biye wa son zuciyarki kika aikata zina." Hannunta ta sa a baki. "Fara, please ki saurare ni. Ban san da zuwan Adnan ba, kawai ganin shi ne." Fara ido ta zuba wa Fadila. "Allah ya kyauta Fadila. Amma wallahi kin ci amanar kanki." Zaid da ke ɗaki ya fito waje riƙe da takarda a hannun shi. Wajen Fadila ya je ya tsugunna ya dube ta. "Fadila, da mai Allah ya ragan, kyau, kuɗi, gida, abin hawa, ko kyau na banza na fi ki, amma na so ki tsakani da Allah. Na kuma yarda da ke, amma kika yi amfani da social media kika ci amana ta. Fadila, na sake ki, idan kin samu miji ki yi aure, domin ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. Allah ya sani ina son ki, amma ki sani rayuwar yanar gizo ba rayuwa ba ce. Ki koma ga Allah ki tubar mashi, haƙiƙa Allah yana yafa zunuban bayin shi." Rashida al'amarin aure da Abdul kuwa ya shiga cikin tsari. An yi abubuwa da dama kamar biyan sadaki da sauransu. An saka ranar auren nan da watan gobe. Lefe aka haɗo na ji da gani. Kai da ganin wannan lefen ka san Abdul ya taka ya murza ya kuma zauna tare da kwantawa lif a cikin daula. Salma rayuwa suka ci gaba da yi abinsu kamar yadda ya kamata. Fadila daga nan kuwa Zaid ɗakin shi ya shiga ya maida ya kulle da key. Yayin da Fadila ta ji duniya ta yi mata zafi. Ga aurenta ya mutu, shin mai za ta faɗa wa mamanta sanadin mutuwar aurenta? Fari ce ta ɗan daidaita kanta ta kalli Fadila. "Fadila, tashi mu je gida Fadila. Ƙaddarar ki kenan." Idanuwanta da suka yi jajir ta ɗaga ta dubi Fari. "Allah baya ɗora wa bawansa abin da ba zai iya ba. Ki sani cewa ni na jawa kaina." Fari ta ce, "Fadila kenan, ki daina kuka haka, tashi mu je." Rike ta Fari ta yayin da Fadila ta kafi idanuwanta. Kowane kyakkyawan motsi ba ta yi, banda hawaye babu abin da ke sintiri a kan kumatunta. A haka suka isa gida. Fari na kai ta falon Moda ta juya saboda ba ta son haɗa ido da Moda. Kasancewar Moda ba ta falon. Fitowanta kenan daga ƙuryar ɗakin ta ta ci karo da Fadila. Kusa da ita ta je ta zauna. "Fadila, mai yake faruwa?" Banda idanu babu abin da Fadila ta bi ta da shi. Girgiza ta Moda ta shiga yi tare da furta, "Fadila, ki mun magana don Allah. Fadila, mai ya faru da ke ne?"
Kusan minti 5 aka ɗauka a haka kafin nan Fadila ta fashe da kuka mai tsuma zuciya tare da runguma mamarta. Hankalin mamanta gaba ɗaya ya tashi. Fadila, Zaid ne? To wallahi bara in kira shi sai ya faɗa min abin da kika yi masa da zai sa min ke kuka. Hannun Moda Fadila ta riƙe tare da girgiza kai, cikin muryar kuka ta hau furta. Mama, Zaid bai da laifin komai, hasali ma ni ce na ɓata masa. Mama, na cuci kaina da kaina, na bar daɗin duniya ya ruɗe ni, na kuma manta da akwai ranar sakamako. Runguma juna suka yi daga uwa har 'yar duk suka fara kuka. Rayuwa abin tausayi. Bayan sati 3, Rashida ce zaune a kan kujera tana chat, sai ga kiran Abdul ya shigo a wayarta. Murmushi ta ta ɗauka tare da furta, "Angona, amaryata ta kaina." Fira suka ɗan fara sosai kafin nan aka kira shi, haƙuri ya baiwa Rashida ya katse wayar. Ɗan ƙaramin tsaki ta ja, anya ko wai Abdul yana sona? Annabal ba a haka, mafi yawa gaskiya kasancewar auren su yau saura kwana 6, ya kasance an fara shirye-shirye sosai na wannan biki. Salma Bilal ne zaune a falo yayin da Salma ta fito a guje daga ƙuryar ɗakin ta ta yi toilet, amai ta soma kwarawa kafin nan Bilal ya zo ya riƙe ta. Bayan ɗan lokaci suka yi asibiti, gwajin farko da aka yi musu ya tabbatar da cewa Salma na da ciki. Farin ciki da murna a gun Bilal abin sai wanda ya gani. Zat ne zaune ya kifa kai da gwiwa yana tunanin duniya. Can kuma sai ya tashi ya harhaɗa kayan shi ya fice a mota. Ko ina za shi oho. Rashida bayan ta kammala sallar azahar ta ɗauki wayarta ta shiga Facebook. Kasancewar akwai wani abokinta wanda suka shaƙu a Facebook ɗin ana kiran shi da Abdallah. A cikinsu babu mai namba ɗin wani. Dan za su share shekaru kamar 3 haka tare suna chatting. Kasancewar da email address Rashida ta buɗe Facebook ɗin. Allah gwanin baiwa mai arawa bayi lokuta. Kamar yadda aka sa ranar wannan auren haka Allah ya kai mu ita. Abdallah Rashida ta yi pinging ɗin shi daidai ranar da ake ɗaura mata aure. Ga abin da ta ce masa. Abdallah, don Allah ka bani namba ɗinka na waya, ina so zan kira ka. Kamar yadda ta buƙata haka ya bata namba ɗin. Saving ta tare da yin hiding namba ta kira shi. Ringing biyu ta yi ɗauka tare da yin sallama. Ya furta, "Please waye?" Sallamar ta amsa ta ce, "Ni ce Rashida wacce na karɓi namba ɗinka." Ok, na gane Rashida, ban kuwa taɓa jin voice naki ba sai yau. Abdallah, wannan chat ɗin da na yi da kai shine chat ɗina na ƙarshe tsakanina da kai. Wannan wayar da zan yi da kai kuma ita ce za ta zama ta farko kuma ta zama ta ƙarshe tsakanina da kai. Ina mai faɗa maka cewar yau ake ɗaura min aure. Kaman addu'a akan Allah ya bani zaman lafiya, kuma ga a halin rayuwar da Allah idan na taɓa ɓata maka rai cikin sani ko rashin sani a iya zaman da muka yi, to please ina neman gafara a gurinka. Kasa jurewa Abdallah ya, Rashida, wallahi kin sa ni kuka, na tsani ban kwana a rayuwana. Na tsane shi. Amma ina miki fatan Allah ya bada zaman lafiya. Murmushi ta ta amsa da amin Abdallah. Haka suka yi sallama da juna aka yi biki aka kammala cikin tsafta da walwala. Komai na wannan bikin an yi shi cikin girma kamar yadda Rashida ke tsammani. Misalin ƙarfe 9 aka ɗauki amarya daga gidansu zuwa gidan mijinta da ke nesa da anguwarsu. Amarya ta ango kenan. Bayan an kai ta, Abdul ya yi musu addu'a kafin nan suka fara ciye-ciye da lashe-lashe. Nan suka yi sallah raka'a biyu, ya dafa kanta ya mata addu'a. Daga nan Fadila ce zaune ta haɗa kai da gwiwa. Kasancewar tun bayan faruwar wannan al'amari banda kuka babu abin da take yi. Gashi mamanta ta yi ta yi ta bari a yi wa Zaid magana ta hana. Mamanta ce ta fito daga ɗakin ta ta kalle ta. Fadila, wai ba za ki iya faɗa min damuwarki ba? Ba za ki yi wa kanki faɗa ba? Zaid babu zuwa babu aike. Hawayenta ta share, Moda ki bar shi kawai, ni na haƙura da shi. Allah ya zaɓa min abin da ya fi zama alkhairi. To amin, kin gani zan fita, ki kula da kanki. Hanya ta kama ta fita yayin da Fadila ta ɗauki wayarta ta danna namba ɗin Adnan. Kira biyu ta bai ɗauka ba sai a na uku. Kasancewar tun bayan faruwar wannan al'amarin bai kira ta ba, kuma ko ta kira shi baya ɗauka. Wai Fadila, dan Allah lafiya kike ta damun rayuwata? Mamaki kalaman Adnan suka bata, amma ta gimtse ta ci gaba da cewa, Adnan, kusan wata ɗaya kenan ban ji muryarka ba. Ka kuwa san ta yaya nake bacci? Don Allah ka tausaya min, ka san fa mijina ya sake ni. Ɗan murmushi yayi. Taimakon me? Kin ga na gode wa Allah da ya sa mijinki ya yafe min abin da na yi masa. Saboda haka ni na tuba har ga Allah. Idanuwanta ta lumshe ta ci gaba da cewa, Adnan, to me zai hana idan na kammala idda na mu yi aure tunda muna son juna? Dariya Adnan ya yi mata iya iko kafin nan ya ce, wallahi babu ni babu ke cap. Ke ki gama iskancin ki a gari, a social media ba inda pics ɗinki bai shiga ba. Na gama ganin komai naki sannan in aure ki.
Allah shi kyauta.
Let me warn you ma, daga yau kada ki kuma kiran wayata. Saboda ma ke zan canza namba, bisalam. Akan social media aurenki ya mutu, ni kuma ba zan yarda in haɗu da Allah a haka ba. Tsinke wayar yayi, yayin da hawaye suka dinga kwararo mata a ido. Tana mai tuna lokacin da ta fara 2go bata san kowa ba. A can ne ta fara sanin wani abu wai shi sex chat. Haka ta dinga tunano rayuwa tana kuka har na tsawon wani lokaci. Bayan sati 2, Rashida ce zaune a kan kujera. Wani yaro haka ɗan matashi ya shigo gidan ya kawo cefane, kasancewar tun bayan aurenta bata fara girki ba sai yau. Kayan cefane ne da su abarba, ayaba, lemu, mango da dai sauransu. Karɓa ta yi kasancewar lokacin misalin ƙarfe 10 na safe ne. Kicin ta shiga ta fara harhaɗa girki. Kala-kala, abinci kusan kala biyar ta yi. Ta haɗa lemun abarba da kwakwa, kankana da lemun mango ta jera a kan dining table. Daidai lokacin misalin ƙarfe 1 toilet ta shiga ta watsa ruwa ta fito ta yi alwala ta yi sallah. Bayan ta kammala ta tsantsara kwalliya ta shirya cikin English wears, riga ruwan hoda da baƙin wando, ta yi kyau sosai. Ƙamshi kawai ke tashi a ɗakin. Tsaf ta zauna a falo tana jiran dawowar Abdul daga ofis, kamar yadda ya shaida mata zai dawo. Ba a ɗauki minti 10 ba kuwa sai gashi ya shigo. Kai tsaye wanka ya yi kafin nan ya dawo falon. Hannun shi ta ja zuwa dining tare da buɗe masa jerin kulolin gabansa. Ido ya zaro yana mai kallon ta. Rashida, wannan wace irin hauka ce? In kawo kayan amfanin gida domin su jima ana amfani da su shine zaki banzartar? Yanzu don Allah duk ina zan kai wannan kayan abincin? Ya ma zan ci shi lokaci ɗaya? Gaskiya baki da tattali ko kaɗan wallahi. Hawaye ta soma yi yayin da Abdul ya bi ta da kallo. Ke maye na kuka, ina miki magana kina min kuka? Ki kalle ni mana, idanuwanta ta ɗaga ta dube shi. To ai na gani a novel ne. Ajiyar zuciya ya sauke tare da sakin ƙugun shi da ya kama, ya ɗaura hannun shi kan kafaɗunta. Rashida, rayuwar novel daban, rayuwar zahiri daban. Abin da yasa suke sa haka su masu rubutun saboda abu idan ana kurara shi ya fi daɗin saurara. Ki daina tunanin rayuwar novel. Idan kina rayuwar aure, abin da za ki ɗauka a ciki shine mai amfani mai kyau. Ki watsar da na watsarwa. Har lokacin da yake yin wannan maganar shashshekar kuka Rashida take yi. Hankicif ya ciro a cikin aljihun shi wanda yake da ƙamshi har na fitar hankali. Miƙa mata ya tare da furta, ki goge hawayenki. A hankali ta karɓa ta goge hawayen nata. Abdul ya zauna kan kujerar dining ya ce, Rash, zauna. Zaunawa ta shi ma ya matsa kusa da ita. Rash, idan zan so ki daidai yadda zuciyata za ta iya ɗauka, haka zan kula da ke daidai ikona. Amma ki duba rayuwar zahiri kin ji? Yanzu dai ba ni abincin zan ɗanɗana kowanne. Murmushi ta ta miƙa masa cokali ya ɗanɗana kowanne tare da kurɓar lemukan. Gaskiya ya yi daɗi sosai, na gode. Murmushi ta ita ma suka runguma juna cikin farin ciki da ƙaunar juna. Salma a wani group take chatting nan suka haɗu da wata masaniyar addini. A nan ne take sanar da ita cewa akwai hanyoyi na kula da tarbiyyar 'ya'ya tun kafin a haife su. Jin wannan kalamai ya sa Salma ta yi pinging ɗinta private. Bayan sun yi sallama Salma ke sanar mata cewar tana da juna biyu kuma ta ji ta yi wata magana game da tarbiyyar yara tun suna ciki. Matar mai WhatsApp name kamar haka Anilove ta ce, "I Salma, ƙwarai da gaske." Nan dai ta fara ba ta bayanin yadda za ta yi. Fadila ta rame ta bushe yayin da zai tuna samun labarin yana ƙasar Egypt. A can ma har ya yi sabon aure ya manta da rayuwar wata Fadila. Rashida soyayya suke zabgawa son rai. Rashida ta dawo hankalinta sai a lokacin ta gane ta yi wa bawan Allah sani da ba daidai ba. Alfarma ta roƙa a gurin Abdul domin ya kai ta gurin Sani ta roƙa gafarar shi. Da ƙyar ya yarda ya kai ta, ta ba shi haƙuri ya ce babu komai, shi ai ya haƙura tun bayan auren da ta yi. Ya kuma yi mata addu'a sosai. Rashida ta dai gane cewar rayuwar Novel daban, rayuwar zahiri daban. So ta hankalta da wannan sosai. A kwana a tashi babu wuya ga Allah har Fadila ta kammala idda. Ta yi neman Adnan ta rasa, a kullum da shi take kwana da shi take tashi. Gashi tana so ta roƙa gafarar Zaid amma sam ta rasa contact nashi. Yau ranar ta kama Monday, bayan ta yi wanka ta shirya ta fita kasancewar za ta je gidan su Fari ne don aurenta ya kusa. A kan hanyarta ta zuwa ta ci karo da Adnan a ƙofar wani supermarket. Tsayawa ta yana ganin ta ya ɓata rai. Dubawar da za ta yi ta gan shi tare da wata mace cikin hijab shiga ta kamala. Matsawa ta yi kusa da shi cikin sanyin murya ta ce, Adnan. Gilas ɗin da ke idon shi ya cire ya dube ta. Can ya maida duban shi ga wadda suke tare. Ki shiga mota, ina zuwa. Mota ta shiga yayin da Adnan ya maida duban shi gare ta. Fadila, ban ce ki fita harkata ba. Kin gani har na yi aure, wannan matata ce.
Motar shi ya koma ya ja tare da baɗa wa Fadila ƙura. Jikinta ta ɗan kakkaɓe ta ƙarasa gidan su Fari. Ita ma dai Fari nasiha ta yi mata akan ta ƙyale Adnan ta kuma nemi gafara da yafiyar Allah Subhanahu wa ta'ala. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.